Kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo, wani sabon bidiyon ɗan bindiga Bello Turji ne da ya wallafa a jiya 20 ga watan 6 shekara ta 2026, wanda yake wani ɗan taƙaitaccen bayanai da bai wuce sakwanni ba. Ga kuma wani bidiyo wanda aka ga jami'an tsaro sun yi nasarar ƙwato shanu da tumaki a hannun 'yan bindiga. Kafin na ɗan yi tsokaci a kai, bari in ɗan saka muku kaɗan daga cikin jawaban ɗan bindiga Bello Turji. Insha Allahu daga baya sai in biyo da tsokaci a kai.
Allah godiya ya kawo mu wannan rana ta Asabar shekara ta 2026 ga cikin watan 6, watan Jun, yana da kwana 20 a yau Asabar, insha Allah ta'ala. Bayan godiya za mu yi ga Allah subhanahu wa ta'ala a wannan ƙasa tamu da muke kira Najeriya, a wasu yankuna da muke samun fitintunu na yau da kullum. Insha Allah ta'ala, Allah ya ba mu nasara wasu mutane da ke kora muna dabbobi, suna kashe muna ‘yan uwa waɗanda ba su ji ba su gani ba, a wasu ƙananan hukumomi da na shahi Isa da Zamfara da jihar Sokoto da Sabon Birni da sauran dai ƙananan hukumomi irin da na shafi Goronyo. Allah ya ba mu nasara cikin waɗannan mutanen nasu da ke operation suna kora muna dabbobi. Allah ya ba mu nasara, mun yi nasarar kashe su, mun samu nasarar ƙwato dabbobinmu a hannuwansu.
Bello Turji a duk lokacin da zai yi tsokaci ko zai yi wata magana game da dalilan da ya sa suka ɗauki makami ko suke ci gaba da hallaka mutane, abu ɗaya yake maimaitawa: an kama mutanensu ko ana kama musu mutanensu da ba su ji ba su gani ba, da dai sauran abubuwa makamantan haka. Wato wannan maganar ta ɗan bindiga Bello Turji tana matuƙar ban mamaki, tana ban al'ajabi. Wato ko ta yaya ne mutumin da a kullum ranar duniya da shi da 'yan bindiga ire-irensa aikin su kenan kama mutanen da ba su ji ba ba su gani ba, amma kuma su ringa ikirarin su an taɓa musu mutanensu wanda ba su ji ba ba su gani ba? Wannan maganar akwai tsagwaron son zuciya da rainin hankali a ciki, da kuma raina al'ummar Najeriya, da kuma rashin ɗaukan mataki akan ire-irensa. Wato Najeriya tana da faɗi, akwai ƙabilu daban-daban, amma magana ta gaskiya lamarin 'yan bindiga ya fara wuce gona da iri. Suna amfani da tactics kala-kala na raina mutane hankali. Kun zo kuna ɗaukan makamai kuna zuwa ƙauyaku ku je ku sa musu haraji, waɗannan ƙauyakun ba su muku laifin komai ba. Idan da a cikin waɗannan ƙauyakun akwai wani wanda yake da makami irin naku ko zai iya muku turjiya ko kuma zai iya cutar da ku, ta yaya ne har zai ƙyale a ce ku ku zo ku sanya masa haraji, ku zo ku karɓi kuɗi a gurinsa? Kun fi ƙarfin jami'an tsaro ma, jami'an tsaro yawanci in aka tura su kakkashe su kuke yi. Al'ummar ƙauyakun da suke kewaye da ku tsoron ku suke ji kamar mala'iku. To amma kuma a haka ba ku ƙyale su ba, zaluntar su kuke yi, amma kuma ku kullum da kun zo kun samu dama kun zo za ku yi bidiyo sai ku rinƙa raina mutane hankali, kuna gaya musu cewa wai ana cutar da 'yan uwanku. To su waye suke cutar da 'yan uwanku? Ku me yasa kuke cutar da waɗanda ba su ji ba su gani ba? Wannan wani irin magana ne da an yi magana ku ce ku musulmai ne? Ai musulmi ɗan uwan musulmi ne, ko ɗan Fulani ne kawai musulmi ɗan uwanku. Wannan wace irin magana ce? Ya kamata mutane su rinƙa duba wannan gaɓar. Tactics kawai suke amfani da shi, sun raina mutane, sun maida mutane 'yan iska, ba su san me suke yi ba, ba su da tunani, ba su da hankali. Wai ɗan bindiga wai sai ya zo ya kama ma ɗan uwa matafiyi, wanda hasali ma shi wannan matafiyin ba ma a garin da ake rikicin yake ba. Misali a ce ana rikici a jihar Zamfara, mutanen da kuke da saɓani da su ko kuke cewa sun muku laifin 'yan Zamfara ne. Matafiya fa in suka zo wucewa, su a Zamfara suke? Sai ku kama mutane matafiya, bai ji ba bai gani ba, bai san hawa ba bai san sauka ba, ku kama shi ku ce sai an kawo kuɗi. Ku daka, ku kashe, sannan idan aka yi magana ku zo saboda tsabar rainin hankali da son zuciya ku ce wai 'yan uwanku aka taɓa. To wane 'yan uwanku? Shi wanda ya muku wannan abun shi me alaƙar shi da abin da yake faruwa? Idan da gaske wannan matsalar kuna yin ta ne don an taɓa 'yan uwanku ko kuma wani abu makamancin haka, to su waɗanda suke zuwa wucewa meye alaƙarsu da wannan rikicin naku? Rainin hankali ne, kasuwanci suke yi. Magana ta gaskiya, 'yan bindiga wanda ya kai matakin rayuwa irin ta su Bello Turji da irin waɗanda ake nunowa sun kama mutane suna duka suna cewa a kawo kuɗin fansa, 'yan iska ne, 'yan ta'adda ne kawai. Mafita shi ne a ɗauki mataki a kansu. Amma babu yadda za a yi ɗan bindiga baka mai laifin fari ba, baka mai laifin baƙi ba, Ya zo ƙauyenka ya sa maka haraji, ya zo ya kama matan mutane, ya je ya tafi daji ya fasikanci da su, ya daki na duka, sannan a ba shi kuɗi. Kuma aka zo ana tattauna da shi, saboda tsabar rainin hankali ya mai da mutane 'yan iska, sai ya rinƙa cewa wai an taɓa mai 'yan uwa ne, an kama mai shanu, an mai kaza kaza kaza. To kai mutanen da kake kamawa su ba mutane ba ne, su ba su da 'yan uwa? Kuma aka yi magana ka ce kai musulmi ne. Wato shi musuluncin ɗan uwanka na yare shine kawai jinsin ka ɗan uwanka kenan aka kama maka. Kai sauran musulmi da kake kama su ba su da 'yan uwa, su ba mutane ba ne kenan. Wannan maganar banza da wofi ce. Maganar a dinga sauraron magana ma daga bakin 'yan iska irin wannan ma ba ta taso ba. Azzalumai ne kawai. Allah muke roƙo subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen su, ya rusa su, ya kawo ƙarshen waɗannan fitintunu da su da masu ɗaure musu gindi. Ya Allah, ka tarwatsa su, ka rusa su gabaki ɗaya. Wannan matsalar rashin tsaron kasuwanci ake da ita, kasuwanci ake da rayukan al'umma. A zo a kama mutanen da ba su ji ba su gani ba, a kai su daji, a karɓi kuɗin fansa. Wannan kuɗin fansan a sai makamai, a sai ƙwayoyi, su sallami wanda za su sallama, su ci gaba da harkokinsu a daji. Amma maganar wani mutum ya zo ya ce wai kishin wata ƙabila yake ko al'ummarsa, ƙarya ce, babu alaƙa da haka. Waɗannan kasuwanci suke, babu ranar da za su daina. Duk mutumin da yake jin yana da iko da gadarar da zai iya zuwa ya sa ma ƙauye guda haraji, wallahi tallahi ba wanda ya isa ya tanƙwara shi. Wannan shine na gaskiya. Sai dai kuma a nan akwai bayanin da nake tafe da shi. Hallau dai mu muna da adalci, mu musulmai ne, mu ba muna ikirarin mu ƙarƙashin wata ƙabila muke magana ba ko muna wakiltar wani ba ne. A'a, muna wakiltar al'ummarmu ne kuma muna wakiltar addininmu ne, shine ma na farko. Mafi akasari maganganun da za a ji muna yi akan matsalar rashin tsaro ko matsalar Fulani 'yan bindiga da sauransu, akwai adalcin da muke yi. Muna tattaunawa da da yawa daga cikin waɗanda waɗannan ibtila'i da abubuwa ya faru da su. Misali, za ka ga cewa akwai wanda shi Bafulatani ne na daji, wanda shi ba ɗan bindiga ba ne kuma baya goyon bayan abin da ake yi. Hasali ma wannan matsatsalun ta ritsa da shi ta gefe kala daban-daban, ta gefen irin 'yan bindiga irin su Bello Turji, ɓarayi, azzalumai, marasa tausayi, za su kama su su kwashe musu shanu. Bayan an raba su da shanu, idan wani dalili ya kawo su cikin gari aka kama su, nan ma sun shiga bala'i da masifa. Kai wani lokaci idan suka shiga hannun 'yan sa kai ma, kafin a kai ga binciken a gano ɗan bindiga ne kai ko ba ɗan bindiga ba ne kai, ka tsinci kanka a ƙiyama. Wani kuma in bai faɗa hannun 'yan sa kai ba, ya faɗa hannun jami'an tsaro, sai an duk abin da ya rage na ɗan ragowa na ɓarɓashi daga cikin arzikinsa, sai an tatse shi, an ƙwace mai duk abin da ya mallaka, kuma ya zauna a gidan yari. To wani lokaci idan muka zo muna tattaunawa da irin waɗannan mutane, muka ji halin da suke ciki, sai mu tausaya musu. Sai mu ce a daina ma ƙabilar Fulani kuɗin goro, ba dukansu ba ne 'yan ta'adda. Mafi akasari maganganun da muke muna yi ne akan waɗanda wannan ibtila'i ya faru da su, waɗanda su ba su da hannu a ciki kuma ba sa goyon baya. Kamar yadda kuka sani, babu wata al'umma da za a ce gabaki ɗayanta ta kasance wai tana kan tafarki guda ne na zalunci ko na alkhairi. Dole a cikin kowace ƙabila sai an samu mutanen kirki, sai an samu mutanen banza. Amma mafi akasari abubuwan da suke faruwa a yanzu, dolen dole wani ba zai iya ma ƙabilar Fulani uzuri ba. Dolen dole, duk yadda muka kai ga lissafi ga aunawa, muna dubawa mu je mu dawo, magana ta gaskiya, abin da 'yan bindiga suke yi ya wuce gona da iri. Duk ɗan bindigan da za ka gani Bafulatani ne. Kuma su ne nan suke zuwa su kama mutane su tafi da su cikin daji su rinƙa dukansu. To irin wannan dalilin ne wani da ka zo kana nema ka yi wani bayani na nuna a yi ma wasu daga cikin Fulani adalci, sai ran shi ya rinƙa suya, yana jin ba daɗi. Ta yaya za ka zo ma kana irin wannan magana bayan ga shi a zahiri ga waɗanda suke cutar da al'umma? Wallahi haka ne, sai ka yi da gaske za ka iya mai bayani ya fahimta. Bayanin kuwa shi ne ya fahimci cewa Fulanin nan fa a daji suke zaune. Ba yadda za su yi su rinƙa sarrafa irin makaman da suke sarrafawa suna siyan su ba tare da haɗin kan wasu daga cikin al'ummar cikin gari ba. Kai ma ka sani, ni ma na sani. Dole akwai hannun wasu daga cikin gurɓatattun jami'an tsaro, akwai hannun wasu daga cikin gurɓatattun al'ummar gari, da su ake haɗa kai da Fulanin a ci amanar al'umma. Saboda haka idan aka samu maciyin amana a cikin wata ƙabila, kamar yadda ba za a yi ma ƙabilar nan kuɗin goro ba, haka su ma Fulanin dole haka za mu yi haƙuri mu ringa yi ma wasu daga cikinsu uzuri, waɗanda su 'yan ba ruwana ne, wanda mun tabbatar da cewa wannan ibtila'i yana shafar su. Kun ga abin da ya faru kwanaki wanda a jihar Kwara, Aka je aka ce ma Fulani duk wanda ya san shi ba ɗan bindiga ba ne ya fito daga cikin daji, za a share 'yan ta'adda. Suka fito aka tara su a wani bariki, wanda a ƙarshe ba a ƙarar da 'yan bindigan cikin dajin ba, su kuma waɗanda aka kama suka shiga cikin bala'i da masifa da wahala, sai da aka ce da yawa daga cikin waɗannan mutane sai da suka mutu a hannun jami'an tsaro. Kun ga an gudu ba tsira ba kenan. Ka gudun ma ɗan bindigar daji, ka zo gurin jami'an tsaro kuma ka rasa ranka. To irin waɗannan abubuwan su ne ake so a rinƙa dubawa, a rinƙa wa mutane bayani domin wani ya rage zafi da abin nan ƙiyayya da take cikin zuciyarsa, da kuma wasu mutane da suke so su yi amfani da gaɓa ta wannan matsalar rashin tsaron su ƙara ruruta faɗan ƙabilanci a tsakanin al'ummar guda biyu, Hausawa da Fulani, wanda su ma suna da tasu manufar da ajandar su ta daban. Shi yasa wani lokaci dolen dole muke haƙura mu yi ma al'umma bayani yadda za su fahimta. Amma in dan irin su ɗan bindiga Bello Turji ne da ire-irensa, mu ma sai mun shiga cikin jerin mutanen da za mu ce kaf ƙabilar Fulani 'yan ta'adda ne. Saboda zalunci da rainin hankali da son zuciya da suke ma al'umma. Suna cutar da al'umma. Ku kama, ku kashe, ku yi garkuwa da mutane, ku ɗiba matan mutane, kuma ka zo ka ce an zalunce ka. To kai a duniya wane zalunci ne za ka yi sama da wanda aka maka, sama da wanda ka ma mutane? Har yau ban taɓa ganin wani ƙauye da za a ce an je an kamo matan Fulani an zo an kawo su cikin gari ana zina da su ba, saboda wai ana zargin wai 'yan uwansu 'yan ta'adda ba ne. Ana musu adalci daidai gwargwado wanda za a iya musu adalci. Tsabar cutan mutane da suke yi ne aka tsane su, aka ji ba a ƙaunar su. Kullum ku ɓarayi ru ku kwaso mashina sama da 100 ku je ku tashi ƙauye. Ku kwashe matan mutane ku tafi da su daji kuna fasikanci da su. Kwanaki haka aka nuno bidiyon wasu 'yan bindiga suna buga ma matan mutane bindiga akan goshi. To don ubanku in haka kuke wa mutane, waye zai ji tausayin ku? Ku me ake muku da za a ce ku zalunta ku aka in dai haka ne irin abubuwan da kuke ma al'umma? Tsofaffi nawa suka mutu a hannunku? Matan mutane guda nawa aka nuno a hannunku kuna cutar da su? Kwanaki har bidiyo aka nuno na wata mace ana fasikanci da ita, kuma ku ne marasa albarka da an yi magana ku ce an cuce ku, an cuce ku. Akwai gaɓar da aka cuce wasu daga cikin ku, ba ku ma aka cuta ba, ku ɓarayi ne dama, ku sata kuke, shine aikin ku sata. Akwai kuma waɗanda su bala'i da masifa ne ya sa ba yadda suka iya suka haƙura suka jone da 'yan bindigar, su ne kaɗai muke iya cewa za mu iya ma uzuri, amma ba ire-iren ku ba. Wanda kamar yadda muka ce matasa daga cikin Fulani, wani za ku ga shi ba ɓarawon ba ne, in ya zo gari a kama shi, in ya tsaya a daji baya tare da 'yan bindiga ya shiga bala'i, wani lokaci sai ya haɗe da su. An fara kaiwa matakin da in Bafulatani ya shigo gari kwanan shi ya ƙare. A wannan satin a jihar Kaduna soja fa guda fa kawai saboda siffa ko Bafulatanin ne ma da gaske aka kama shi aka rinƙa duka, yana nuna ID card yana shi soja ne, ina sai da aka mai jina-jina aka tabbatar bai motsi, an ɗauka ma ya mutu aka tafi aka bar shi. Sai daga baya sojoji suka zo suka ɗauke shi aka je aka kai shi ya farfaɗo asibiti. To kun ga irin wannan dole a zo a yi wa mutane al'umma bayani, a daina yi musu kuɗin goro, a fahimci cewa akwai 'yan ta'adda akwai wanda ba 'yan ta'adda ba. Idan har soja da kaki da ID card saboda yana Bafulatani ko ya yi ruwan Fulani zai fuskanci irin wannan barazanar, to ina ga civilian ɗinsu kuma? Wannan ita ce gaɓar kawai da muke ta ƙoƙari mu yi ma al'umma bayani domin su fahimci cewa wannan lamari dole a rinƙa kai zuciya nesa kuma ana sa zuciya ta musulunci. Idan wani zuciyarsa ta ƙeƙashe ya zama tataccen mara imani yana cutar da al'umma, kai ba za ka rikiɗa ka zama haka ba. Kai iya bakin ƙoƙarinka baka cutar da wanda ba da hannu a cikin wannan lamari ba. Amma waɗannan 'yan bindiga muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya tarwatsa su da su da masu goyon bayan hannu, masu goya musu baya. Wassalamu alaikum.